Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku, kuma alhamdulillah a cikin wannan shiri muna tare da Honorable Ahmad Ahmad Muhammad. Honorable, mu ne ma barka da zuwa.
To Muzammil, assalamu alaikum. Masu sauraro, assalamu alaikum.
Ya ruwa kuma?
Alhamdulillah.
Masha Allah. An samu ruwan kwana 2 dai, alhamdulillah, ba laifi.
To amma kuma za ka ga ai ba wani mai yawa bane. Duk dai wannan ya kawo watan abin da muke cewa ya danganci ɗumamar yanayi. Shi ya kawo waɗannan.
To abin da ake cewa climate change ɗin.
Climate changes. Climatic changes, sorry.
To me mafita?
A mafita shine shuka bishiya ai.
Subhanallah. Ai ta shuka bishiyu.
Eh, ai ta shuka bishiyoyi wanda kaga duk an daina.
Kuma mutane su daina cewa sai gwamnati ta shuka musu, kai ma ka nemo ka sa.
To ai misali da me zai shuka, talauci ya riga ya addabi mutane.
Ya shiga ɗaurin ɓoye. To barista, mu ne ma barka zuwa cikin wannan shirin ɗaurin ɓoye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Ya ruwa?
Alhamdulillah.
Ruwa ya gyara.
Wallahi alhamdulillah.
To Allah ya ba mu mai amfani.
Allah ya ba mu mai albarka.
To amin ya Allah. Amma ina ga barista, akwai wani abu da na ji na zo wucewa ɗazu, sai na ji wasu mutane suna tattauna cewa yadda ake yawan samun kashe-kashe, kuma wasu kashe-kashen za ka kamar ba na Allah da Annabi ba ne, shiryawa ake a tsara a biyo mutum ko don saboda wata manufa ko don saboda wani dalili, irin yadda muke gani a fim, yau gashi yana shigo mana. Barista, me za ka ɗan yi sharhi akan wannan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. A to ni ma haka nake ji cewa akwai wani matashi da ake kiransa Saddiqu Awwalu. Da haka kawai zargin da ake yi, wasu mutane su suka haɗa kai, maza huɗu tare da mace guda ɗaya, abin da zargi yake cewa suka zo a mota. Ita macen ta ne masa waya, kana ina, zo mu haɗu a waje kaza, zo mu haɗu a waje kaza, izo inda ake kiransa. Daga ƙarshe aka farmar da sara suka har aka yi sanadiyar rayuwarsa. Amma an ce jami'an tsaro da mutanen unguwa sun yi kukan kura, sun kama uku daga ciki, da ita wacce take wayar take hilato shi ya zo, da kuma mutum uku da suka yi saran, sai direban ne aka ce ya
Wato kana maganar batun da ya faru jiya kenan. A wace unguwa ce ne ma?
A Maidile.
A Maidile ake zargin an ga wata mota ta shigo ba lambar mota, ta sha tint kuma tana ta zirga-zirga.
Har haka
Ake zargin wani suka kirawo, yana zuwa kuma suka fito har da mace a ciki wacce ita take kiransa ya fito din. Yana fitowa din kuma suka haushi da sara suka kashe shi a take.
To kaga abin takaici, zaka ce kamar ƙarshen zamani ne izo, cewa irin wannan violent crimes, laifi da ake ta'addancin duka ko a zage kwanji akan wani, da baƙon abu ne, ka fuskanta ko?
Sai dai in yayi laifi za ga ana samun
Baƙon abu ne a ce mace ta shiga cikin jimurɗar duka ko da makami ko da wani abu. To amma kaga a hankali a hankali pattern yana emerging, kamar cewa salo yanzu Tunda kaga ba da daɗewa ba aka ce an yi wa wani lecturer shigen irin wannan shigo shigo ba zurfi, aka hilace shi a jami'ar Bayero, aka zo aka rufe shi da duka, kuma ana ce mar yayi zina, alhali ba zina yayi ba.
yana yana sauya.
Ka gane ko? To shi ma kaga zargin abin da yake nunawa har da mace haɗa wannan kutun gwilar. To kuma yanzu gashi an ƙara samun makamancin haka wata ɗaya da faruwar wancan, an ƙara samun makamancin haka wanda shi kuma ya sanadiyar rayuwar wani. To duk fa irin waɗannan abubuwan da suke faruwa ba abu ne da yake faruwa a wasa ba. A hankali a hankali idan ba a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kai ba, to abun fa ƙanƙanin lokaci inda fashi da makamin waya i zame wa mutane annoba, to kar kuma i zamanto irin wannan shirya gadar zaren da kuma ɗaukar doka a hannu ya zamanto shi ma hantsi ko kuma ruwan dare gaure duniya. Saboda haka jami'an tsaro irin waɗannan abubuwan ba a masa riƙon sakainar kashi. Kuma ni a fahimta ta, ga duk abin da ya shafi ta'addanci, to fa masu mulki su Allah ya ɗora wa nauyi mafi girma. Honorable, wannan kashe-kashe, ka san akwai shekaru a shekarun baya a wani taro na 'yan sanda da ake ce ma IGP's Conference. A wancan lokacin jihar Kano ce kamar shekara 3 ko 4 ko 5 baya ta yi na ɗaya a kashe-kashe. Sannan irin wannan ta'addancin su Zamfara su shauransu bai yi illa inda i gagari al'umma ba. To saboda haka hanya guda ɗaya tilo, gaskiyar Allah, masu mulki sai kun ɗauki matakin cewa in dai ba a tsaida dokar duk wanda i kashe a kashe shi ba, to wallahi ba za a kawo ƙarshen wannan ta'addancin ba.
Allah ya sauke.
Kuma jami'an tsaro suna ƙoƙari su ƙara ba da ƙaimi Cewa shi laifi in an aikata, ko ɗan waye ko waye, ba shi shafaffe da mai, a bar shari'a ta yi aikinta.
To shi ne adalci ai.
Allah ya Honorable, bara mu fara da abubuwan da suka shafi ƙasa kai tsaye.
Adalci.
Na'am.
A cikin satin da mun ga gwamnatin tarayya ta ware wasu kuɗi da adadin su ya kai biliyan 333, wato naira miliyan 300,000 da miliyan 33,000. An biya bashi ga kamfanin samar da wuta da ake cewa Gencos. Da wuta ba wuta, ga shi dai an biya su kuɗin su. Ba wuta da wuta, ga dai har in ma da wutar dai 'yan Najeriya sun san me suke ciki. Kuma kamfanin ana ganin kamar sanda aka sai da su dai akwai tagomashin da aka yi musu. Wannan bashin na menene?
To ai na faɗa maka, watan wannan bashi ya zama irin abin da ake cewa cin kwan makauniya. Bashi ne da yaƙi ci yaƙi cinyewa, ko ba gane ba?
Kasa gane shi.
Yawwa, tun da Allah ya halicci duniya, ina faɗa maka, a ƙarni na 18, 19, ƙarni na 20 da ƙarni na 21, ba ƙasar da aka zalunci ɗan ƙasa kuma aka zalunci ƙasar irin ƙasar mu Najeriya. Saboda ina faɗa maka, kamfanonuwan ka ne ko kamfanin ka ne, NEPA ce wanda take a dunkule Dunkulalle guda ɗaya.
Na ƙasa. Kadarar ƙasa.
Yawwa, kadarar abin da ake cewa ko national strategic asset. Ba wata ƙasa a duniya, kullum ina faɗa maka, da za ta yi taku na ci gaba fannin tattalin arziki na ƙasa, wanda shi yake haifar da jin daɗi da walwala da arzikin ɗan ƙasa, sai da makamashin wutar lantarki. To yau na faɗa maka ya zama mirage. Yawwa, dalilin wannan ƙudundunuwa da ake na ƙarya na tsari na Bankin Duniya da Bankin Lamuni, ku zo duk irin waɗannan kamfanonuwa naku ku fallasar da su, ka gane, a ɗebo 'yan jari hujja, ko ba gane ba, wanda ina faɗa maka kama ƙasa tsiya ta ƙasa rusa ƙasa, ku sayan musu da irin wannan. To in ka duba lokacin da aka sai da ita, na faɗa maka NEPA ɗin nan, waɗannan GenCos aka ce a kasa ta gida uku. Akwai abin da ake cewa discos, akwai abin da ake cewa GenCos, akwai kuma abin da ake cewa transmission.
TCN.
TCN. Haka aka ce a kasa ta. Bayan nan aka sake karkasa ta, ko ba gane ba, kashi kashi, aka yi abin da ake cewa MBED, ka gane? MBED ɗin nan aka zo akwai abin da aka yi regulatory agency wanda duk za ta saka ido, ka gane, na farko ka a cuci ƙasa, ka a cuci ɗan ƙasa, ka a zallaci 'yan kasuwan nan. Aka yi abin da ake cewa NERC. Saboda haka lokacin da aka sayar da wannan NEPA, na faɗa maka, an sai da ita ne, ko ba gane ba, kusan kyauta aka sayar musu da ita. Kuma conditions, ko ba gane ba?
Sharuɗan da aka sa.
Yau na farko, kana da abin da ake cewa financial capability, kana da kuɗin da zaka gudanar da wannan kasuwancin? Ka ce eh. Na biyun su, kana da abin da ake cewa technical ability, wato kana da Wanda kayan aiki, kana da ilimin
Kayan aiki. Ilimin abu.
Technical know-how.
Technical know-how na kuɗa, kuka ce duka eh. Aka zo aka fasa wannan abun, ko ba gane ba, aka ba wa shafaffu da mai na kowane ɓangaren ƙasa. Ake discos guda 11, aka yi GenCos na a nan da yanzu da kake bayani guda takwas, ka gane? Aka zo aka fallasa mu da dukiyar nan, abin da a lokacin baki ɗaya aka sai da ita dala biliyan 2.
Dala biliyan 2.
Eh, shi ne yanzu kuɗin da kake cewa misali ba wai har sun biyo wannan kuɗin biliyan 300 ta lokacin.
Da 33.
A'a, a lokacin biliyan 2.
Biliyan 100.
Ai lokacin da aka sai da ita naira was naira 150 zaka bayar a baka dala 1 lokacin Jonathan. Sannan a lokacin, ka gane, aka bi su da abin da ake cewa da la'ada ko tukuici ba. Gwamnati ta mai da kuɗin, dalili duk ita ta sallama ma'aikatan nasu, ko ba gane ba? Suka je suka ɗauki ma'aikatan su on their terms, ka gane, a yadda ransu ya musu, haka zan biya ka, in kana so ka yi aikin, baka so ka tafi.
Ba su cika ka'idar.
A'a, baka gane ba. Irin gata bisa gata, in ka zo ka sayan kamfani, kana sayan shi ne da kadararsa da kuma liability ɗinsa.
Na gane.
Nauyin da yake kansa, bashin da yake kansa da wannan.
Eh, da Da kuma
To su na faɗa maka.
Asset and liability.
Yawwa, su baki ɗaya assets ɗin, ina faɗa maka, suka wawashe saboda gata, kamar yan sallaman ma'aikatan a wannan kuɗin da suka ba wa gwamnatin tarayya.
Wannan dala biliyan 2n da suka sai kamfanin wutar lantarki na Najeriya.
Yau na Najeriya, a shi aka sallami ma'aikacin NEPA.
A shi aka ɗauki kuɗin gwamnati ta sake biyan ma'aikatan da suke na NEPA.
Yawwa, aka Na NEPA.
Aka ce to an sallame ku.
To saboda haka Yawwa, saboda haka aka zo aka yi wannan fasa-fasa mu shagwai din, ka gane?
Najeriya ba ta da komai ke da ita kuma.
Saboda haka ka san ba babban musifa, babban bala'i irin su regulatory agency din. Ina faɗa maka, a ɓangaren wuta in ka ɗauko NERC din, a ɓangaren communication wato NCC, Yawwa, in ka ɗauko bankuna ita ce CBN.
NCC.
Duk waɗannan, in ka ɗauko harkar radio NBC misali nake faɗa maka, duk wani sector da ka sani an yi creating wannan regulatory agency din saboda an zo Yawwa, dan sa ido, saboda yanzu mun koma matakin, ko ba gane ba, jari hujja, babu imani ko miskala zarratin.
Don su sa ido.
Saboda haka da aka zo, ka gane, sai suka ce ai su a lokacin fa kilowatt naira 4 ne, Muzammil, da ni da kai din da zaka ɗauko.
Naira 4.
Naira 4.
Lokacin Jonathan.
Lokacin Jonathan. Daga baya da aka yi wannan suka ce ai su babu riba, ba za su iya gudanar da kasuwanci ba akan naira 4. Sai aka ninka maka 100%.
Aka mai da shi.
Ba a taɓa yi ba a duniya, 100%. Muzammil, shine aka zo naira 8. Ba a yi musu handing over waɗannan kamfanonuwa ba 100% sai lokacin Muhammadu Buhari. Daga nan aka fara wannan dodorudo, aka samu wata, na faɗa maka, a yan betin wata Mary, aka ERC, REA, kuma su za su ba da wuta a karkarori da sauran.
Karkara, eh.
Ka gane, duk wannan na faɗa maka tunda su sun san kansu. Fashola duk ya ɗauko Yarbawa duk ɗan uwansa idan da sa a wurin da aka dinga wa Najeriya fafalolo. Ita wannan mata lokacin Salamin mai ya iya fusge waɗannan mutane guda biyu, da ta NBET ɗin da ta ARA, haka aka dinga fi wannan. A lokacin ina faɗa maka, shi shugaban.
Ƙasa na yanzu da aka yi, akwai abin da ake ce colloquium. Duk shekara sai ya birthday ɗinsa, sai ya tara mutane an yi jawabi. Yake faɗa Muhammadu Buhari, lalle lalle ka ƙwace NEPA.
A lokacin.
Eh, ba za su iya ba saboda babu wuta, babu dalilin ta. Shi wannan shugaban ƙasa mai ci a yanzu. Haka wannan ya zo shi ma ya tada wannan, ya ce ba za su iya fa, cuta ce fa wannan. Shi Aliko Dangote. Duk sai da suka ba gwamnatin tarayya shawara. Da tafiya ce tafiya, sai aka dinga fito da wannan bill ɗin na ƙarya. Wannan abin da Gencos ake cewa sun yi generating wuta, akwai abin da ake cewa gas supplies, akwai kuma su abin da suka generating. To duk babu mitoci na abin nan. Har yanzu abin da ake generating tun daga lokacin Buhari, tun da aka sai da ita zuwa yau, bai fi megawatt 4,000 ba.
Abin wutar da ake samarwa 4,000 gaba.
Har yanzu ƙarya ce. Amma sai gashi na faɗa maka sun zo ana fito da bill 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 bill.
Na sun ba da wuta.
Na sun ba da wuta, sai da aka kai ana fito da bill, tun ana fito da biliyan sai da tafi trillion. Aka yi aka kafa ta kwamiti, mun yi wannan zancen a wannan filin. Sai wannan aka zo aka kwamiti ya bincike wannan, ya ce ai wannan ba za ta taɓa sabo a babin diga a ruwa. Tsohon gwamnan Kaduna El Rufai.
El Rufai.
Eh, ya ce wannan wani irin abu ne, because a lokacin ka gane kai da ka sai a ko ba gane ba biliyan 300, sai gashi kai kuma kace kana da financial capability, na iya kaza, na iya kaza, na iya kaza, kuma aka ninka kuɗin wutan nan, ko ba gane ba.
Dala
Sannan ka zo aka dinga ƙara maka kuɗin wutan nan. A lokacin sai da aka kai mana kuɗin wuta kusan naira 30.
Sun same shi a naira 4.
A naira 4, ka gane?
Kilowatt ɗaya.
Yawa, kilowatt ɗaya. To na faɗa maka, ka san ba a taɓa lusara gwamnati ba, ko ba gane ba?
Eh, a nan
A'a, ina faɗa maka irin gwamnati mu zance ne da zalunci ai, ba zancen ƙasa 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 ka ce ƙasa ta ce, ba wanda ya fi wani, ko ba gane ba. Aka bar mutanen da suka ci gaba da karansu ba babbaka, suka bunƙasa, kusan sun fi ƙarfin kowa, ka gane? Aka dinga ba su waɗannan kuɗin, ba zancen billions muke ba, in trillions ake zancen wannan kuɗin Muzammil, wanda har yanzu 4000 megawatts kake generating, ka gane?
Megawatt 4,000.
Yawa. Sannan aka haɗa baki da shi gwamnan Central Bank Emefiele, sai ake dollarizing ɗin ba da gasin kayan ƙasa ka ne, gas ɗin da ake ba su.
Gas ɗin da
Yawa, ka san fannin ɓangare biyu ake samar da wuta, da hydro ɓangaren ruwa, kaga ba sayan shi kake ba.
Akwai ruwa a Najeriya.
Allah ne ya saukar da ruwa, yake kwararowa, yake juya, ake samun wuta a kayan Jishiro da Jebba Dam, ka gane? Da kuma yanzu Zungeru da wannan yayi maka Jonathan. Sannan can kuma gas ne, gas ɗin nan naka flaring ɗinsa ake, kona shi ma ake a banza, ka gane? Amma aka zo saboda ba aka zo suka makale da su Gencos ɗin da su waɗannan turawan da kamfanonin nan, aka cuci Najeriya, aka ce sai dai a dinga biyan shi wannan gas da dala.
Gas ɗin da ake samarwa.
Kayan ƙasa ka.
Ne shi a banza kuma gida ne.
Eh, wasu suka yi dollarize.
Wa za a biya?
Su kamfanonuwan da suke samar da gas ɗin.
Su za su biya da dala.
Su kamfanonuwan, a su za a biya. Ka gane?
Su za a biya da dala.
NBET. Yawwa.
Ba da
Saboda haka in suka tashi, ita NBET.
Ita ce NBET.
Ita ce Nigerian Bulk Electricity Purchasing Company. Ita an yi ta ne, ka gane, ta shiga a'a, ta sayi wutar A hannun wanda suka yi generating.
Don ta kula da da yawa.
Ita kuma ta sayarwa da discos.
Kamfanin da zai rarraba.
Zai rarraba. Saboda haka misali sai su zo da figures na ƙarya. Misali sun yi generating 1000 megawatts, sai su ce 3000 megawatts. Haka aka dinga, na faɗa maka, wannan lulluɓo kura ko kuraye da fata akuya.
Da fata.
Ina faɗa maka shine wannan da kake ji duk duniya kasan ba wanda ya iya wa ma'aikatan gwamnati da mu 'yan siyasa irin suna. Baka ji abin da aka ce bashin ba, wai legacy. Saboda haka da wancan tsohon minista na wannan wanda ya tafi takara aka haɗa baki, shi ma aka dinga cutar ƙasar nan. Kafin dai abin nan sai da aka kai maka bill, ban zan yanzu wurin naira 100 muke biya da wani abu. Ina ji daga Yawwa.
Daga naira 4 ya koma naira 100.
So duk duniya ban ƙasar da aka yi mata ƙarin kuɗin irin wutan wannan. Kai da bala'i ma yayi bala'i, ina faɗa maka, sai gashi ya fito da, saboda duk dai a cutar mu da su NRC, shi wannan minista da ya tafi, sai aka fito da band A, band B, band C, band D, band E. Da a wannan filin mun yi zance, muka ce a irin wannan zalunci ma a tausaya asibitoci, a mai da su band E, saboda A'a, ba samun wuta, charges ɗin da su da makarantu.
Wanda suke samun wuta kullum.
Ai ba commercial entities ba ne, wuri ne din na jin kai. Su duk a band A suke, jami'o'i da asibitoci misali, wanda ba sa ma iya biyan wutar misali saboda bala'i. Ka gane, duk waɗannan wanda ba sa iya biyan kuɗin yan band A su kai aka zo aka lafta wannan bala'in saboda cuta. Na faɗa maka haka aka dinga ƙarin kuɗin wuta. Ina zato yanzu bill ɗinka misali a waɗansu wuraren kilowatt ɗin maybe ya kai 200.
Daga naira 4.
Daga naira 4.
Unit.
Unit na.
Unit. Ka gane? Saboda haka aka dinga ba su wannan kuɗin. Yanzu in ka ɗauko kuɗin da aka ba su, irin waɗannan kuɗin ƙarya ɗin, ko ba gane ba, the more you see the less understand. An ba da kuɗi ya fi tiriliyan 5.
Daga yaushe zuwa yaushe?
Daga lokacin Muhammadu Buhari zuwa yau da muke zancen nan da kai. Saboda haka sun ci riba kan riba, sun ci riba, kuma zero investment.
Kuma ba wutar.
Babu wuta, kuma babu abin da suka kirkiro sabo. Gidajen wutan nan ne namu ne aka sayar, ba wani gidan wuta sabo da aka Ina faɗa maka, banda wanda Jonathan ya megawatts 700.
Suka yi. Amma An gana ta sa mita.
Ka gane, sun tero. Ai na faɗa maka mitar ai ta ce.
Saboda an ce ma Bankin Duniya ne ba da dala miliyan 500.
Bari in faɗa maka. Ka gane, ita kanta mita A ka'ida, ka gane, cikin agreements din na privatization din shine sai an samo da kamfani wanda zai kai ya auna, ya zo ya auna maka mitar nan daidai take tafiya.
Mita.
Babu wannan kamfanin. Daga can inda suka sa aka yi musu mitocin su discos, ko ba gane ba. Misali, ka gane, an sa ta tana gudu, ko ba gane ba. In ka san gudun cita, ka san duk duniya.
Barewa suke ce ba.
Ai ya wuce barewa, ai barewa ba ta kai cita gudu ba.
Ga musannan.
Yawwa.
A bakan nan ko?
Cita mai ɗigo ɗigo. Ka san babu dabba mai gudun ta duk duniya. Wanda Allah halitta.
Kuma mita haka take?
Haka mita take, ka gane? Saboda haka in ka tashi misali aka baka, ina faɗa maka, ₦1,000 misali, ka sai katin naira.
1000, to a da za ka zo ka auna sayan gaskiya biyan gaskiya, to bai fi wutar ₦100 ake baka ba. Abin da yake faruwa kenan. Yanzu na faɗa maka abin ₦4 yanzu a shekara 11 ta koma ₦200.
₦200. Abin ₦4.
Abin ₦4. Amma har yanzu shi ake wai ana maka tallafi a cikin wutarka kamar yadda ake maka a mai. Har yanzu wai tallafi ake maka. Abin da suke shiri yanzu shine a cire tallafin kwata-kwata.
Na wutar?
Na wutar, yes. Saboda haka yanzu abin da za a yi, wannan unit din maybe yanzu ya koma ₦500 a unit, ko ba gane ba? Yawwa.
Sannan ake ba mutum a wata?
A'a, ai mita aka saka maka.
Ya danganta, eh.
Ai mita, kamar yadda nake faɗa maka, zalunci ne kan zalunci. Kamar yanzu ka sai katin wutar 5,000, ina faɗa maka ba 5,000 ake baka ba, saboda wannan gudun da take. Ba inda zaka zo, baka da wani kamfani da zaka je. Na faɗa maka a ka'ida yana daga cikin agreement din ka kai ku zo ku gada mun mita nan ta Allah da Annabi ce ma daidai take tafiya, ka gane? Babu wannan. Saboda haka yanzu na faɗa maka suna zaune ne kawai akan trillions of naira, ka gane? Kar ka manta a wannan filin ka tuna akwai power station, ka tuna Geregu?
Geregu.
Nawa wannan ya saye shi? Tsohon gwamnan Abdulaziz Yari.
Abdul Yari.
Nawa ya saye shi?
A to ai 'ya'yansa ne ma ai guda biyu.
To nace nawa suka saye shi?
Dala miliyan 700. Ai mana.
A'a, ba dala ba. Kusan tiriliyan 1 wannan ya sai mushi.
Shi da dala miliyan 700.
Ka gane? Allah ya maka albarka. Ya saye shi a hannun Femi Otedola, shine mai Geregu. Wannan power station din.
Haka mai yaransa ma ya raba ko?
Su ne da shi kamfanin.
Yaran ɗan shekara 20 da wani abu, ɗan shekara.
To inda zaka san irin mahaukatan kuɗin da ake samu kenan a harkar, saboda duk ta zama harka ce ta cin amanar ƙasa, Muzammil. To shine yanzu wai gwamnati za ta ba su wannan, sannan kwanan nan za a zo a cire maka tallafi, ko ba gane ba, sannan unit ɗin ya koma 300 ko 400 ko 500.
A ya danganta da ba cikin
Shi da nake a yanzu misali ba mai aka cire maka ba daga ₦87, yau ne kake sayan mai ₦1,400 lita, 1,500. Yau kana sayan man diesel ₦2,200. Kuma ina faɗa maka kuma dukiyar ƙasar ka wannan kayan Ko bi ba gurɓataccen mai ba ne, ba naka ba ne.
ma na ƙasa ne.
Faɗa min wanda ya kawo shi. Ba Ubangiji ba ne shin faɗa maka shi a ƙarƙashin ƙasa ya ce to no kai amfani da shi kai arzikin da zaka yi? It's something like
Su ƙasashen da suke za su a gurin mu sun fi sha da sauƙi.
Exactly.
Da mu
Ko ƙasashen nan ma da kake Liberia, Sierra Leone.
da ake Aka faɗa.
Ina faɗa maka duk da man is cheaper than na Najeriya.
Nasu ya fi namu.
A Ghana yanzu na faɗa maka ₦11 ne lita ɗaya, ₦10 kai.
Na je Saudiya na ga lita ɗaya.
Ina faɗa maka Ghana, ko ba gane ba?
Ka ga naira ba ta lalace ba, kwandala 2.5.
Ina faɗa maka 10 cedis to a liter, 16 ne ma a wannan bala'i sai ya rage musu cedi 6 shi shugaban ƙasar ya ce ku dinga biyan 10 10 cedis.
Saboda yaƙi da ake.
Ka ga ba ƙara musu ba, shi rage musu yi. To faɗa mun yanzu a wannan yanayi da ake kambar talauci.
Allah ya sauke.
Ka gane, ana ta ƙara maka wani wuta, ka faɗa mun ta yaya masana'antu za su tashi?
Allah Wani bara je ga barista.
Ta yaya masana'antu za su
Barista, ya ka kalli wannan bashi da Tinubu shugaban ƙasa ya sa hannu za a ba kamfanin samar da wutar lantarki bashin da suka gada a baya biliyan 333?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato idan kai la'akari, akwai wasu sectors kusan guda uku a Najeriya, ɓangarori wanda ta nan aka fi azabtar da talakan Najeriya.
Bangarori.
A ciki zaka ga akwai NNPC, ba irin mashaƙo shaƙun mashaƙo da ba su a yi wa talaka ta nan, ta jefa shi ƙangin rashin mai, ta ƙara kuɗin mai da kuma abubuwa kala-kala na rashin makarimul akhlaqi. Sannan sai Babban Bankin Najeriya, wanda ta hanyar karya darajar naira, ta hanyar shigo da policies da zai ƙara sa talaka a cikin ƙaƙa na kayi da wayyo Allah. Sai kuma ɓangaren abin da ya shafi energy, shine wutar lantarki, wanda zaka ga a bayyane yana daga cikin ɓangaren da a shekara 27 da dawowar dimokuraɗiyya aka fara nuna wa yatsa da sace dukiyar al'ummar Najeriya. In baka manta ba, a gwamnatin tsohon shugaba Obasanjo, a nan aka ware dala mai gugan dala har dala biliyan 16 da sunan cewa za a kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki a Najeriya, wanda da an yi amfani da wannan dukiya objectively inda ya kamata.
Dala goma Dala 16.
A dala biliyan 16.
Dala biliyan goma sha shida.
16 billion US dollars.
Da an yi amfani da wannan kuɗin inda ya kamata, to yanzu ɗan Najeriya da zai bugi ƙirjin cewa shi ma yanzu an shekara 20 da wutar lantarki Ba ta ɗaukewa.
ba ta ɗaukewa.
Kuma idan ka kalla ƙasashe da suka ci gaba ko kuma ƙasashen da suke son su ci gaba a duniya, ba yadda za a yi ka ci gaba in ba ka da wutar lantarki, saboda da ita ne za a samar da guraben aiki, masana'antu su aiki da makamancin haka. Hatta wannan tazara da Legas ta yi wa ragowar jihohin Najeriya, za ka ga ya danganta ne da policy ɗin da aka samar a lokacin Obasanjo.
Obasanjo, a lokacin zaka kusan fiye da rabin wutar da ake bawa Najeriya Legas ake bawa. Wannan isa masana'antu da abubuwa suka haɓaka, ragowar ɓangarori na Najeriya kuma suka ci gaba da zama a koma baya da zama a cikin duhu.
Suka aka
Ka gane ko? Yanzu wannan yaƙi da ake yi a Iran, ita Iran kullum ƙarajin da take yi shine tana ƙoƙarin ta samar da nukiliya ne, ta daɗa inganta uranium ɗinta ta inda za ta sama wa talakawanta wutar lantarki mai arha. Kullum abin da take cewa, ƙoƙarinta da take yi for civilian purpose, a amfanar da al'umma ta hanyar makamashin nukiliya, ma'aikatansu su tashi, harkar neman kuɗi ya haɓaka, arziki ya shiga gidan kowa. Wanda kuma a wannan manufar da take, wannan satin da ya wuce Saudi Arabia sun shiga bilateral relationship da ita da United States of America, cewa ita ma za a gina mata nuclear station. Kuma ita nuclear station ɗin nan da za a gina, shi ma za a gina shi ne domin civilian purpose.
Sai amma America ta sa mata wani sharaɗin da Saudiya ba lallai ta yadda ba. Wai sai ta yarda da Isra'ila a matsayin ƙasa.
Eh, wannan wata magana ce ta daban, amma dai manufar shi ne za a samar da wutar lantarki, wutar lantarkin da, ka gane ko, komai talaka zai fita daga cikin kaka na kayi. Kamar inda na gaya maka, Obasanjo ga irin kuɗin da inarka a harkar wutar lantarki, wanda ta satan digiri mu 'yan Najeriya an haɗa resources ɗin Najeriya kaf an ɗiba da zummar za a inganta wutar lantarki, amma shi at least za ka ce ko daidai i ko ba daidai i ba, ya amfanar da al'ummarsa, yankinsa sun zamanto sun yi tazara a wajen ɓangaren tattalin arziki akan kowane ɓangare. To mu ma sai Allah ya kawo namu. Kaga shi an samu general, mu ma sai wani zakakurin general ɗin ya zo, wanda shi ma da farko izo ya naɗa wa kansa cewa kambun shi mai gaskiya da amana ne, ya ɗau gabarar yaƙin zai kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki. Ya zamanto aka zo aka dinga narka kuɗin 'yan Najeriya a Mambila, cewa an ba da kwangila, kuma kwangilan nan a shekara 4 wuta za ta zama tarihi a gabaki ɗayan Najeriya. Akan shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu ba labarin gyaruwar wutar lantarki. Daga ƙarshe da aka samu ita gwamnatin da ta yi alkawari, wato gwamnatin Janaral Muhammadu Buhari, da aka ƙara zaɓen ta karo na biyu a 2019, Fashola ya zakuɗa daga matsayin ministan wutar lantarki. To sai yau da gobe ta tabbatar wa da mutane cewa ita wannan gwamnatin da take cewa ita mai gaskiya da amana ce, to banda ƙarya da yaudara ba abin da ta yi wa talakawan arewacin Najeriya. Wannan Saleh Mamman, ka fuskanta ko, shi sai izo i kaɗa garwar cewa duk aikin da ake cewa an yi a Mambila ƙarya ne. BBC suka zo suka yi documentary cewa duk shekara 4 da gwamnatin Buhari ta yi tana cewa ta kusa da gama aikin Mambila, to zuƙi ta mallace da yaudara aka yi wa talakawan Najeriya, musamman 'yan arewa, tunda da wutar lantarkin nan ta samu, da arewacin Najeriya su ne za su fi moruwa. Mu ma da tuni yanzu arzikin mu ya taso ya daidai da na ragowar nahiyoyi. Ka san shi dan arewa ya yi abin da duk ya kamata. An ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake, amma mu shi dan arewa ya ɗauko kanari, kuma kanarin da ya ɗauko ije yana kukan tsuntsayen gidan wasu, wanda ƙuri'a a arewa, aiki a kudu maso yamma. To shi yasa na gaya maka, ka fuskanta ko, a wannan sector guda uku ba inda aka cutar da talakan Najeriya, ba inda aka yaudari talakan Najeriya kamar waɗannan. Kuma ni ina ga daga ciki ɗaya ya fara girbar waɗanda suka ci amana al'umma akan wannan sectors ɗin. Ɗaya daga cikinsu ya fara girbar sakamakon mummunan aikinsa tun a duniya.
Wane ne?
Shi wanda ya tona asirin cewa gwamnatin ministan karan farko, ka fuskanta ko, shekara 4 ƙarya ike wa al'umma, da ita da gwamnatin shekara 4 ƙarya suke wa al'umma. A lokacin inda gwamnatin Buhari take cewa ta kusan gama aiki, tana ta ninka kuɗi, a lokacin yau da gobe sai ta tabbatar ko certificate of occupancy, certificate ɗin cewa gashi an sahale muku ku zo ku gina injinan wutar lantarki a Mambila, ba a yi ba, ballantana wannan aikin. To shi ma kuma sai gashi an zarge shi da amanar da aka bashi akan samarwa da al'umma wutar lantarki, shi ma ya ci ta, wanda kuma hakan ya janyo masa ɗauri mai tsanani. To saboda haka babu ta yadda wahala da kaka na kayan al'umman Najeriya za ta ƙare in dai ba a kawo ƙarshen wutar lantarki ba. Kuma kaga kamar inda muka yi ta fama da matsalar harkar man fetur, aka yi ta ninkawa riɓaɓɓun matatun man fetur kuɗi.
Suna haɗewa, babu production. Wallahi tallahi, wannan harkar wutar lantarkin idan aka ci gaba a haka, to wallahi haka za su yi ta cin dukiyar al'umma kuma ba za a samu canji ba. Saboda haka ni kiran da nake yi, in gwamnati ta gaza ba za ta iya ba, to a samu wasu zakakuran 'yan kasuwar su zo su ƙara yin yunkurin da gwamnati ba za ta iya ba.
Bayan an ce farar da ta ƙara ce farar da
A'a, kamar yanzu abin da Alhaji Aliko Dangote izo iya harkar refinery, ka gane ko? Ai abu ne da gwamnati shekara 30 ta kasa, ka gane ko?
To ta ina ya amfani al'ummar Najeriya wannan tsarin?
A Alhaji, ba daban da wannan tsarin ba. Yanzu dan Allah dan Annabi, yaushe rabon ka je da mota ka kai layi a gidan mai? Ba daban da wannan refinery din ba, inda Gabas ta Tsakiya ta kama da wuta aka rufe Hormuz Strait ɗin nan, ka gane ko? Wallahi tallahi masifar ba inda za
Abin haushin, barista. Najeriya tana da mai, mun tace man, mun kai wa Turawa sun tace. An san yadda aka yi mun karɓi kuɗin mu, mun ɗauki kuɗin kuma mun tafi siyo tatacce. Wai sai aka je siyo man a waje kuma aka siyo na Dangote aka sake shigo da shi Najeriya. To bara je ga Honorable wanda ya kama batun shi Dangoten da barista ya fara maganar sa. Na ga Dangote ya ce ya dawo da siyar da litan mai da naira ba da dala ba. Har ma ya fitar da farashin litan mai akan ₦1,200 da naira 15. Wannan matsalar mai ta kawo kenan.
Ka gane, in ya ga dama ya sai da ita da dala, in ya ga dama ya sai da shi da euro, in ya ga dama ya sai da shi ma da gwal, duk abin da ya ga dama ya yi. Dan Najeriya dai, in Allah ya so, ko Aliko yana so ko baya so, sai Allah ya raya dan Najeriya, ko ba gane ba?
Wannan ya kawo wannan?
Allah ya maka albarka. Duk arzikin da ya samu bai taba zuwa fatauci a waje ya samu arziki ba, a ƙasar nan ya same shi. Duk dalar da ya gina wannan matatan mai a Najeriya ce ta bashi. Duk arzikin da ya samu a Najeriya ya same shi. Bai tafi America fatauci ba, ka gane, bai tafi Europe ba, bai tafi abin nan ba. Ka zo kana cewa wai kai magana kayanka da dala za ka sai da man fetur a ƙasar ka. Ina faɗa maka, banda lalacewa ma ƙasar nan, ina faɗa maka kamar yadda na faɗa maka maganar NEPA ne, ka gane, wanda sai Buhari suka fara mana dollarizing account, sai Emefiele kai shi wannan gwamnan da suka ci amana ƙasar nan. Ba inda ake cin amana ce, ko ba gane ba, kai kasuwanci a cikin ƙasar ka kana magana dala. Treason.
Ba da kuɗin ƙasar ka ba.
Eh, treason ne.
Kuma hukumance.
A hukumance wallahi cin amana ƙasa ne. Me ya haɗa ka da dala? Me ya haɗa ka da dala? Ka gane, wannan cin amana ƙasa ne.
Kana banki gwamnati Amma za a yi ciniki da dala za ka biya ba da naira.
Yawwa. Yawwa, ba da naira ba. Ka gane, duk su suka kawo mana wannan masifar, ko ba gane ba, with active connivance, ko ba gane, haɗin baki da Bankin Duniya da Bankin Lamuni, Muzammil.
Haɗin baki.
Amma kana gani fa kwanan nan ma tausayin Najeriya ta ci da Bankin Lamuni irin satar da ake. Kamar yanzu in da bari sake magana, misali NNPC, misali kafin Dangote, ana gani dai tiriliyan 210 a lokacin Muhammadu Buhari zuwa lokacin Tinubu aka share.
A shekara 6.
A shekara 6. A lokacin Tinubu da yana zuwa ya ce ya cire tallafi, ka gane, to shi ma na faɗa maka ya canja to suna, ka gane, ya maida nashi energy security, ya share wurin biliyan 12, ka gane. Saboda haka har a yau, har a gobe, har a jibi, sai gaskiya biyan gaskiya. Har a wannan masifar ta crude oil, ɗan Najeriya bai kamata ya sha mai misali ya wuce naira 300 ba. Duk duniya, Muzammil, duk duniya ina faɗa maka, ba ƙasar da Allah ya mata arzikin mai ɗan ƙasa yake shan mai da bala'i da musifa irin ɗan Najeriya. Duk ka je waɗannan oil producing countries ɗin, ba inda aka ƙara kwabo. Angola, Algeria, ka gane, ina na kawo maka African countries ne, ka gane, masu man Gabon, na ɗauko maka masu wannan ga, ina faɗa maka Ghana ma, idan nan Ghana ragewa ma ta yi, Niger bata ƙara ba, Chad bata ƙara ba, Egypt bata ƙara ba. Waɗannan ƙasashen da suke da wannan, ba wanda aka ɗanɗana mushi kuɗa, ko ba gane ba, ake gasa mushi aya left, right and center irin ɗan Najeriya. Saboda haka da yake magana ya komo a naira, ba wani, ni bai sam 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 sam, ba wani burge ni da yi, ko ba gane ba, babu wani burge.
Farashin ba zai canza ba.
To ai na faɗa maka kullum ina faɗa maka shi ribar refinery ko ribar mai, ina faɗa maka ba a fetur, gas, kananzir take ba, Muzammil.
Kuɗin aka
A waɗancan sinadaran suke, abinda muke cewa kullum ina faɗa maka special products, waɗannan chemicals ɗin, ko ba gane ba, ka gane, su baƙin mai, su taki, su gashi nan ina faɗa maka mai gurɓataccen mai, ina faɗa maka crude oil ba nage daɗi 10 ba, nage daɗi 1000 ne ma.
Ribar kawai suke tashi.
Duk maganin da kake sha ta nan yake fita.
To magani.
Yes, duk da shi ake. Duk wani abin da ka sani da man fetur ake yin sa. To saboda haka dan mutum ya zo ya ce maka wai yau ya koma naira da zan sayar da me abin burgewa a ciki? Ba wani abin burgewa a ciki.
Ba farashin aka canja ba.
Yawwa, ka gane?
Kuɗin aka canja.
To Sannan na biyun su, ina faɗa maka ita kanta, kar ka manta a nan tebur ɗin kuma duniya za ta shaide mu, za ta shaide shi. Shi Dangote da aka zo lokacin da zai buɗe refinery ɗin, aka ce ka saka farashi mai, na maka magana nan ba da yawa, sai shi babu ruwansa da saka farashi. Wa ya ce za ta saka farashi?
NNPCL.
A gane? To shi sa akwai kakan jari hujja Adam Smith, economist ne shi ne kakan jari hujja Adam Smith. Sai ya ce shi ba tsoron competitive market yake ba, watan kasuwar gasa, ba tsoron.
Regulation na gwamnati ko deregulation na gwamnati, shi abin da yake tsoro shine monopoly.
Mutum ne babbakewa kai ka ne.
Yawa, to yanzu abin da nake faɗa ma, kullum muna tsakiyar imperialistic, oligopolistic, monopolistic market.
Kasuwar da za a ba mutum Kalilan.
kalilan, yawa. Yawa, sun haɗa baki Sai da suka yi.
yadda suka yi.
Kamar yadda na faɗa maka, GenCos ɗin ai bakin su ɗaya, kamar discos ne. In kana competitive market, za a ce ai duk mutanen da suke bada wuta a Kano sun fi 100 misali. In wannan ya maka, wannan bai maka ba, wannan ya maka wannan. A Kano mutane ɗaya ne suke bayarwa, ko North West ko North East misali nake faɗa maka. Kaga it's a monopolistic market. Yanzu ina faɗa maka, mai is a monopolistic market, ya riga ya monopolize market ɗin Dangote. Kamar yadda suka haɗa cartel a barka siminti, duk duniya ba wanda yake son siminti da bala'i irin ɗan Najeriya da kayan gini. Can na faɗa maka an ban miyagu Indiyawa da Chinese, su kuma sun mamaye harkar rodi.
Rodi.
A ƙasar nan, yes, kana sayan tan ɗin kayanka, scrap ɗinka a over 1.1 million naira per ton. Ka gani?
Ton ne na rodi.
Eh, nan kuma kana sayan lita mai naira 100,000, kana sayan buhun siminti naira 12,500. For what reason? To shine abin da wannan ya ce na tsoro. To abin da yake faruwa a ƙasar nan kenan. Da masu madafun iko, ko ba gane ba, sun ɗaure waɗannan miyagu marasa imani, na faɗa maka, 'yan kasuwa. Ka gane, masu kamfanonuwan ƙarya, ka gane? ana cin amanar ƙasa suwa?
To su ne nasa cikin 'Yan kasuwar.
A ina ba to shi ne wannan zalunci, ko ba gane ba? Shi ne zalunta ƙasa, cin amanar ƙasa misali. Ai duk duniya ba inda ake samu, ka gane, da ɗan ƙasa da baƙi, ko ba gane ba, suka miƙe kafa suke zalunta ƙasa irin ƙasar Najeriya. Kawai na faɗa maka amfanin regulatory agency, baka isa ka je America kai wannan iskancin ba, ka gane, baka isa ka je China kai musu wannan iskancin ba. Ba irin tsarin da jari hujja da ba a yi a China yanzu. Kaga dai yan gurguzu ne, kamfanonuwan state, abin da ake cewa na gwamnati suna nan, na yan kasuwa ka zo kai abin nan, amma baka isa ka zo ka zalunci ɗan ƙasa ba, ka gane? Ba ma nan ba ma, ka je nan maƙotanmu su Benin, su Ghana ɗin nan, ka zo ka miƙe kana cutar ɗan Najeriya, baka isa ba. Ka je su Algeria ɗin nan, baka isa ba. Ka je, ina faɗa maka, su wannan, baka isa ba. Su Misira ɗin nan, balle na faɗa maka duk waɗannan ƙasashen, because akwai tsari na waɗannan regulatory agencies ɗin, ka gane? Dole ɗan ƙasa a yi mishi sayan gaskiya biyan gaskiya, ba a zo ana exploiting ɗinsa ba, ka gane? Ana exploiting ɗinsa, ana cutarsa, ana zaluntarsa, ina faɗa maka. To yanzu ina faɗa maka, da abinci zaka ji ko da maganar man fetur ko da maganar wannan. Na ga wannan Jigawa, gwamnan sau ya je yana kwankwasa office, abin dariya, gwangwan gwangwan, ya ga office ba kowa, gwangwan gwangwan. To da me ma'aikaci zashi da 70,000? Nawa ya ci da iyalinsa? Nawa ya wannan? Duk empty offices. Kaga duk an kashe maka ƙasa. Kuma injin, ka gane, abin da yake tafi da al'umma, yake tafi da gwamnati shine civil servants.
Ma'aikatan gwamnati.
Babu, ba sa zuwa. Ko a federal, to da me zaka je, Muzammil? In a Abuja kake, kana ɗaukan taxi, ko za a ce maka 2,000 daga nan zuwa nan, 2,000, ya je ya dawo, 5,000 ta ƙare. Da me zai je aikin? So in ka duba baki ɗaya an kassara, an kassara ƙasa, an kassara ƙasar, Muzammil. Kuma kamar yadda nake faɗa maka, babu wani dabo a refinery, kamar yadda barista baki ɗaya na faɗa maka tun daga su kan abin nan, tun da Buhari ya zo ya tarar da matatan mu suna aiki, wata 70, na faɗa maka, wata 60%, sai yadda Muhammadu Buhari ya kai su ƙasa, ka gane, tare da waɗannan azzalumai, ko ba gane ba, na NNPC, wanda kullum ina faɗa maka duk duniya babu mai kuɗaɗen su. Kana gani da yanzu abin da aka ban Kano, wai irin neman sunan nan, su da kansu suka gayyato auditors, wai su za su nemi suna, ku zo ku bincike mu.
Sai NNPC ne suka gayyato a zo a bincike su.
A zo a bincike su, wasu irin wai su nuna su masu gaskiya ne, duk yan baya ba su da gaskiya. Auditors ɗin da suka ga su suka bankaɗo wannan bala'i, amma na faɗa maka Da goma, amma kaga gwamnati ta kama bakinta ta shiru.
210.
Ƙasar da ake A'a, ai wannan Senate ne.
An ce a kamo shi ma shi.
Yanzu bai kamata a declare state of emergency ba, doka ta ɓaci a ɓangaren man Najeriya, a ɓangaren NNPC, tiriliyan 210 fa, Muzammil, wanda abin da ake bin Najeriya biliyan a tiriliyan 170.
Amma ga tiriliyan 210.
A hannun mutum uku ake nema.
To, da da.
Da shi GMD ɗin, da chief financial officer, da wani karen farauta su, wani ya sunansa ne, wani ɗan Bauchi. Su aka kira gaban Senate, ko ba gane ba, ina waɗannan kuɗaɗen suke?
To sannan da kuɗin suke?
Shi ne nake faɗa maka, ai audit report aka kawo, audit report, abin da suka ce auditors, wai sai suka ce kuɗin nan ba ɓata suka yi ba, wai suna ɓangare biyu. Wai an saka bankuna ne, bankuna 'yan kasuwa fa. Wani aka je aka zuba kuɗin, wai kan bankuna su rushe.
Wa ya ce su sato?
Allahu a'lamu, shine abin tambaya. Sannan wai ɗaya ɓangaren biliyan 110. Ka gane, shi kuma Yawa, trillion.
Biliyan ne.
Shi kuma yana hannun, ka duba ƙarya irin wannan, wai yana hannun marketers, ko ba gane ba?
Ɗari da Su kuma wasu
Da transporters. To faɗa mun wani mai ne zaka ba da shi bashi hannun yana kan tankokin da za a sauke a gama har tiriliyan 110.
Tun daga Lokacin ba har yau man bai sauka.
Tankokin guda nawa? Yau bai sauka ba, ba a sai da shi ba, ba a dawo da kuɗin ba, kuma ba a san wanda market, kuma gidajen man nan naku ne, transporters ɗin nan naku ne, kun san su, ka gane?
Kuma an tutse kuma ku ce su dawo muku da kuɗin.
Ba a ce ku dawo da kuɗin nan ba. 210 trillion, ka gane, wanda ina faɗa maka haka ai sa isa shi Adam Oshiomhole yana cewa bai taɓa ganin barayi irin su ba.
Allah su shumole.
Eh, shi kuma ajiyan yana cewa ka daina ce mana barayi. Har aka kai yana cewa ai ku inda muke sata kuma so kuke ayan ku su zo su yi sata. Yace eh mana, saboda sata tana da daɗi. Sannan ina faɗa maka aka zo yanzu za a yi harbata mati da kwamiti din shi sanar president, ina faɗa maka. To kaga yau misali na faɗa maka da matatun wannan suna aiki namu, Muhammadu Buhari bai haɗa baki ko ba gane ba ya Sorry, ba haɗa baki zan ce maka ba.
Bai haɗa baki. Ya
Yau ya yi wasarere, ya kawo jajirtattu masu kishin ƙasa, an yi waɗannan. Duk da wannan ba mu tsinci kanmu a wannan musifa ba, akan wannan bala'i da muke ciki.
Barista, ya ka kalli shi wannan mataki na Dangote cewa zai koma sai da mansa da naira maimakon dala, amma ya masa kuɗi ₦1,200 da naira 15 lita ɗaya?
To ai kafin ka ce ma me ya kalla, ya kamata mu fara kallon wane kuɗi ne yake halattaccen kuɗi a matsayin legal tender a Najeriya.
Kuɗin da ya halatta a amfani
Ai amfani da shi, ka gane ko?
A hukumance.
Eh, zaka ga to a Najeriya abinda doka ta yi tanadi, legal tender na kuɗi da i kamata a yi ciniki da shi, kamar inda sashi na 20 na Central Bank of Nigeria Act ya tanada, shi ne naira. Sannan kuma dukkan wani biyan kuɗi da za a yi for good and services, a ce ka sai wani abu ko kuma an biya ka ladan wani aiki, ta naira za a biya. Duk wani biya da za a zo a ce za a yi ko ta dala ko ta yuan ko kuma ta sterling is illegal a Najeriya.
Ba halattacce.
Eh, wanda hakan har ya janyo shugaban hukumar EFCC, kamar inda jaridar The Guardian ta rawaito ta 16 ga watan April na shekara ta 2024, cewa ya saba wa doka, EFCC za ta fara bin diddigin waɗanda suke amfani da kuɗaɗen ƙasashen waje wajen ciniki, siye da siyarwa, da kuma amfani da shi wajen biyan albashi ko kuɗin makaranta ko makamancin haka. Ka san a Najeriya akwai makarantun da a kwanakin baya hatta school fees in ka tashi biya da dala ake biya.
Kuɗin makaranta.
To kaga tunda har hukumar EFCC da kanta, shugaban hukumar EFCC ya fito ya gaya wa al'ummar Najeriya laifi ne a ce za a yi transacting ɗin business, siye da siyarwa ko biyan wani abu da dala. Ka fuskanta ko? To ko in dai Najeriya akan doron adalci take tafiya, ai bai kamata a ce kuma ga wasu shafaffu da mai waɗanda suka ci suka ƙoshi suka bunƙasa a arziki su ce kuma abin da zai jefa talakan Najeriya a cikin masifa. Ai ka ce ma wai za a zo ka sai da kayanka da dala, to ka ƙara karya naira, ka ƙara tasar da tsadar dalar Amurka, wanda kuma babu economic sabotage, ka gane, zagon ƙasa da za a yi wa tattalin arzikin Najeriya da ifi wannan. To sai ka ɗauko kuma kai focusing ɗin attention ɗinka akan hukumar EFCC, ka tambaye ta ita a matsayinta na hukuma da aka ƙirƙiro ta ta yi yaƙi da duk abin da yake da alaƙa da zagon ƙasa ga tattalin arzikin Najeriya, me take yi akan irin wannan? EFCC ce za ka ga ai abun kunya ne, matar da ake bikin ɗanta ta je ta yi liƙin kuɗi a gidan biki, kamar yadda ta angwance ta yi liƙin kuɗi a gidan biki, amma mikiya mai hangen nesa, duk saƙo da lungun da aka yi wannan abun, mikiyar EFCC za ta gano, za ta kama, za ta kai gaban kotu, kotu za ta ɗaure. Ka gane ko? To ga wani kuma ɓangaren shi ma can ka ce an saɓa dokar babban bankin Najeriya na an wulaƙanta naira. Akwai wulaƙanta naira da za ka yi da i wuce ka ba za ce ba za ka karɓi naira a wajen transaction ba, wanda cinikin kuma yana da alaƙa ta kud da kud da karya darajar nairar, yana da alaƙa ta kud da kud da ta tsawwala wa ɗan Najeriya tsada a harkar gudanar da rayuwarsa ta yau da gobe. To amma kaga idan waɗanda suka ci suka ƙoshi ne suka wulaƙanta naira, ni na rasa me ike faruwa ga idon mikiyar EFCC, ko a wannan lokacin makancewa take yi Ko bacci take yi, ba ta iya gano irin waɗannan abubuwan na almundahana da zagon ƙasa ga tattalin arzikin Najeriya.
ko bacci. Ta farka.
To abin da na gaya mahukunta, wannan babu adalci a ciki.
Yanzu ba ni ina da kuɗi, na je zan yi sayayya, haramun ne na ɗauki dala in bayar a Najeriya?
Naira A Najeriya ita ce legal tender.
Halastaccen kuɗi.
Ka isa ka je United States of America ka ce za ka je supermarket ko ka je wani kanti ka ce za ka yi masa ciniki da naira? Ka gane ko? To saboda haka ai ita wannan naira da kake gani, ba wai ƙarfi aka fi naira a kokawa dala ta turmushe ta ta zo ta kai ta ƙasa ba. I zamanto sai ka ba da naira mai gugan naira wajen 1,500 sannan za a ɗauko dala ɗaya a baka. Wallahi shugabanninka ne da haɗin Baki da Babban Bankin Najeriya su suke karya darajarta, kuma sharaɗi ake ba su ku karya daraja. Ai ba waɗanda suke wulaƙanta, ba masu biki bane suke wulaƙanta naira, waɗanda suke at the helm of affairs.
Masu amfani da kuɗin ƙasashen waje.
A'a, masu mulki dai.
Masu mulki dai. Wanda kawai ana zaune Babban Bankin Duniya ko kuma IMF zai ce, "Kai, ku je ka karya talauci, ku karya darajar kuɗin ku, ku je ku jefa," indirectly ana cewa ku je ku jefa talakawanku a cikin kunci da kaka na kayi. To saboda haka duk wani kamfani, duk wani mutum da zai zo ice ma'amalarsa shi ba zai karɓi naira ba, to gaskiyar Allah, ni a fahimta ta, ba taimakon tattalin arzikin Najeriya yake ba, zagon ƙasa yake wa tattalin arzikin Najeriya.
Allah ya kyauta. Ana mu dan gangaro Kano. Abin da ya sa muka shigo da wannan batu na Kano, kana yawan magana akan wannan batun harkar ƙwaya, cewa ina ga har batun asusun arewacin Najeriya
na tsaro ba.
Kai ta bada shawarar cewa a daƙile ƙwaya. To a nan Kano mun ga a cikin shekaran jiya, yau kwana 4, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wani hoɓɓasa. Ya kafa kwamiti mai daƙile ƙwaya. Ya kuma ya kira kuma Barista Muhyi Magaji Rimin Gado, ya bashi wannan kwamiti. Kuma na ga ya sa hannu abu da ake cewa executive order ne ko menene akan abin da ya shafi daba da ita kanta ƙwayar. Wannan wace shawarwari za a ba waɗannan kwamitoci dangane da yin aikin su yadda ya kamata domin ganin an daƙile shigowar ƙwaya?
Na farko Na farko, ba mu da lokaci, abu ne shi ma is an elaborate abu ne da faɗi, amma dai a gurguje, na farko shi ina wa Allah ya saka wa shi mai girma gwamna, ko ba gane ba, da alheri.
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ya ƙarfafa mishi gwiwa, Ubangiji Allah ya bashi basira da kwamiti ɗin da ya kafa ya samu, ko ba gane ba, sai yaƙi wannan gobara, ko ba gane ba, daga me ake cewa Yau maganin ki Allah, saboda abu ne wanda yake rusa al'umma baki ɗayanta.
kogi.
Kamar yadda nake faɗa maka kullum, da ita aka rusa Black Americans, baƙaƙen America, eh, ka gane, da ita aka rusa mutanen China a waɗansu shekaru.
ƙwaya.
Har aka yi yaƙi, akwai yaƙi da aka yi, Opium War, a cewa ka je ka karanta tarihi, tsakanin yadda wannan ta so ta rusa baki ɗaya al'ummar China baki ɗayanta da wannan ƙwayar. Ita Britain, wannan ƙasar Ingila, sai da aka yi wannan yaƙin Opium War.
Birtaniya.
Yawwa, suka kwaci kansu 'yan China, ka gane, sannan shugabannin suka dage irin wannan dagiyar da ake zo a kai, suka raba al'umma su da wannan bala'i da musifa. To na farko abin da nake kiran, dole sai ya zama namijin gaske, ya zama gwarzon gaske shi gwamna. Na farko sai an yi identify su wane ne suke kawo mana ƙwayoyin nan, ka gane, sannan ya haɗa kai, ko ba gane, da wannan jajirtaccen namijin, jan namijin nan, shi Buba Marwa. Kamar yadda na faɗa maka, akwai factory kwanan da ya tarwatsa, ka gane, na 'yan Mexico, ko ba gane ba, 'yan kudu a Ogun.
'Yan Mexico. Ƙasar Mexico.
Mexico sun zo sun kafa Kamfanin ƙwaya.
A Najeriya.
Abinda aka samu chemical ɗin haɗa ƙwayar, dala na guga dala miliyan 350.
Dala miliyan 100.
350 million worth of ƙwayar A nan Najeriya.
Na chemical ɗin da ake haɗa ƙwaya a Najeriya.
Kuma ko this week na faɗa maka, a dai Lagos, ka gane, tsakanin Lagos zuwa nan Shagamu za a to mana da ƙwayar, destination ɗinsu Kano, a tireloli, sai da aka kama ƙwaya ɗaya guda miliyan 1.500 tablet na wannan ƙwayar. Saboda haka ni mai girma gwamna, abinda yadda yake ba jami'an tsaro, ko ba gane ba, muke tallafa musu, to wannan ma ya kamata a samu synergy, a samu haɗaɗɗen haɗin kai da NDLEA, ko ba gane ba, da ita gwamnatin jiha, ka gane, ya taimaka musu. Saboda in ka gansu, na faɗa maka, ba kayan aiki.
An ce ba su da motoci.
Ai gashi nan, ba kayan aiki, ba motocin, babu karnuka, ko ba gane ba, wanda ake ce musu sniffer dogs, ko ba gane ba.
Karnuka dogs dai.
Yawwa, da za su yi wannan.
Wanda ake irin na
Yawwa, saboda yawwa, ka gane. Sannan na biyun su, sai a zo ɓangaren doka, ka gane, da mai shanta da mai fatocinta, ka gane, ya kamata ya kai doka masu tsauri A majalisa, wanda in ka tafi za a yi maka shi ɗauri shekara 20, 30 misali, ka gane.
majalisa. Ba wanda ya maka kwana kaɗan ka fito.
Yawwa, to za ka ga an samu wannan daƙilewar. Ai ka san lokacin Muhammadu Buhari, lokacin mulkin soja 1983 84, ka gane, in aka kama ka kisa ne.
Na ƙwaya.
Eh.
A to ga irin su Saudiya ma muna gani. Tun da kan mutum.
Ina faɗa maka. To su Saudiya, su Singapore, su Malaysia, duk wannan Asian countries ɗin kisa ne, ba ɗauri suke ba, straight aka kama ka Harkar ƙwaya, ka gane.
da harkar ƙwaya.
Saboda haka kuma abin da zai kar ya bar su a yi kotu na musamman.
Kotuna na musamman.
Musamman, ko ba gane ba, ta yan ƙwaya da daban nan, ba wani zancen abin.
To ƙwaya da daba a musu Kotu na musamman.
tribunal. Yawwa, a yi musu tribunal musamman ta hukunta masu wannan laifin, ka gane. Sannan na ukun su, ka gane, shine ya farfado da wancan rehabilitation center wanda Kwankwaso ya taɓa yi. Ko a Kiru take ne ko a Madobi, na manta.
A farko da ta fara aiki.
Gadan gadan, ko ba gane ba.
Saboda menace ɗin ya yawa. Ka gane, a nan duk za a yi rehabilitating ɗinsu da maganin da ake basu, ko ba gane ba, da koya musu sana'o'i. Ya kamata a farfaɗo da wannan a rehabilitation center ɗin. Wannan ina faɗa maka ni shawarwarin da zan ba su kenan, ka gane, a lokacin da za a zo, ka gane, a fili da za mu samu lokaci mai expanding wannan bala'in. Kamar yadda nake faɗa maka, yau in za ka kai wa bandits kuɗin ransom, kuɗin da aka ce a kai na fansa, in ka haɗa musu da ƙwaya, har tukuicin kuɗi za su baka. Yes, shi za ka ga ai abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Saboda haka ake ta kwararo da ƙwayan nan, ka gane, deliberately, ko ba gane ba. Ba za ka taɓa ganin ɗan arewa, ko ba gane ba, ya yi fataucin ƙwaya an kama shi ya ɗauki ƙwaya daga nan ya kai ta kudu ba, ƙarya ne.
Allah ya sauke.
Ka gane, daga can, ka gane, suke kawo mana, because ka san business ɗin is not a multi-billion naira business.
To. Ba kuɗi ne na samun miliyoyi ba.
Triliyoyi yanzu ake zance.
Harkar ƙwaya.
Trillion, ka buga ka gani Muzammil, ka ɗauki kawai mutane miliyan 3 tsakanin Kano a da fa kenan. Ina faɗa maka wannan shekara 10 wannan census ɗin, ka ɗauki Kano, Jigawa, Katsina. Ka ɗauki Ka ɗauki gidaya kawai ta miliyan 3.
Mai san su ne ce kida yadda aka
Ka gane, ka ɗauki kawai codeine, ka ɗauki codeine kawai, banda tramol, banda Rohypnol, banda cocaine, banda heroin, banda ganye cannabis da sauransu. To ka ɗauki codeine a lokacin, ka ɗauki riba kawai 500 biyar, ka buga kwalba miliyan 3, ka gani nawa ce ribar.
To ba.
Ka gane, ka buga ta a wata, in ka buga a shekara, ka san nawa ne kuɗin? It's almost 1.5 trillion naira.
La haula wala quwwata illa billah.
3 million bottles.
La haula wala quwwata illa billah.
Da 3 million consumers. To kuma daga yanzu wa yanzu, ka gane, masu wannan shaye shayen sun ninka, ba zancen miliyan 3 ake ba yanzu, ka gane, an tafi wannan. Saboda haka mai girma gwamna ya yi timely, amma dole sai ya haɗa baki, saboda sai Sai ya haɗa kai, saboda akwai national agency ta ƙasa baki ɗaya, ko ba gane ba, akwai dokar Yawwa.
Ya haɗa kai. Shi Buba Marwa wannan an ce yana ƙoƙari.
Ai namijin duniya ne, very fine intelligent officer, ko ba gane ba. Inda zai samu haɗin kai ma, da yanzu abubuwan nan na faɗa maka mun samu daƙile wasu. Amma na faɗa maka dama tsari ne, ka gane, da aka ɗauko shi is deliberate, ko ba gane ba. Target ɗin is arewacin Najeriya. Na faɗa maka kamar ita aka yi mata yanzu ƙofar rago baki ɗaya, ka gani, an mana ƙofar rago da talauci, an mana ƙofar rago da rashin tsaro, an mana ƙofar duk abin da ka sani an yi arewa.
To Allah ya kyauta. Ana saboda lokaci, bara mu ji barista shi wace shawarwari ba wannan kwamiti da gwamnan Kano ya kafa kan daƙile shaye-shaye da kuma daba, wanda ya sa barista mu Magaji Rimin Gado.
To ni kamar inda honorable ya yi magana, to mafi yawa daga Bahaushe ya ce daga na gaba ake gane zurfin ruwa. A za ka ga a dawowar demokuraɗiyyar nan akwai gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda za ka ga ta ciri tuta a wajen yaƙi da abin da ya shafi fatauci, siya da siyarwa da sha na miyagun ƙwayoyi, wanda a lokacin ita gwamnati wani kamar task force aka yi creating. To ina kira gare su a ƙara creating ɗin irin wannan task force ɗin, ka gane ko, da ya haɗa da 'yan sanda da lauyoyi da ma'aikatan ɓangaren pharmacy na ma'aikatan lafiya da NDLEA, wanda kuma a wancan lokacin abin da ake yi zaka ga akwai abin da yasa nake gaya ma haka, wani case ya taɓa kai ni ma'aikatan lafiya, ɓangaren da aka tsugunar da waɗannan kwamiti na yaƙi da sha da miyagun ƙwayoyi. Wallahi video clip suka dinga nuna min ana bikin ƙona motocin da suka shigo da miyagun ƙwayoyi, tirela tirela da tirelar da abin da yake kai ake ƙonawa. Waɗannan makarantu rehabilitation centers da yanzu babu ita, an buɗe a Kiru da shauransu. To kamata i tunda ka ga akwai lokacin da Kano ta taɓa ɗaukar golden medal, ka gane ko, shine kambun zinare a ɓangaren shaye-shaye, kai na ɗaya, na ɗaya, na biyu, ka gane ko?
A jere.
A jere. To kamata i wannan duk stakeholders a sa hannu tare a ga cewa an eradicating ɗin shaye-shayen ƙwaya, kamar inda honorable ya faɗa.
masu ruwa da tsaki
Wannan yaƙi ne da aka tunkaro al'ummar arewa ta haifar mana da wannan shaye-shayen. Matsalar daba shaye-shaye ne. A wannan tattaunawa da muka yi da jami'an wannan yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wallahi a lokacin cewa suka yi duk tramadol ɗin da ake kawowa, kaga shi tramadol asali magani ne da halattacce, amma miligiram 5 ake sha.
Ake prescribing, amma zaka ga wanda ake yi wa 'yan ƙwaya, zaka ga ƙwayan magani gefe ɗaya miligiram 500 ne, wani kuma ma na ɗaya ɗari so wanda doka ta yadda ka sha an ninka shi so 500.
La haula wala quwwata illa billah.
Concentration ɗin wannan abun. Sai suka ce wallahi majorityn wannan maganin idan an sha kai maganin, kamar nan collecting center ce, idan aka kawo nan to kuma daga nan ike yaɗuwa. Suka ce mafi yawa a lokacin gabashin Najeriya ike tafiya, a lokacin kuma a nan ake kunan bakin wake. In mutum ya je isha ya haɗa wa kansa wannan abun, sai iji kamar ije irin gobe zaki.
Saboda jin ƙarfi.
Haka kuma yanzu 'yan bandit da honorable ya faɗa, mutum zai yi tafiya ta kwana 3 bai gaji ba, ka gane ko? To saboda haka waɗannan abubuwan, ka duba dai ta'addanci da ike faruwa a cikin al'umma. Ya ɗazu muka gama cewa an samu matashi an kace-kace da shi da adda, ka gane ko? Zaka ga mutumin da yake cikin hankalinsa lafiyayye ba zai ba.
Ai ba An samu wanda ya kashe officer ma a Kaduna.
Kaga A
Soja, babban soja.
Akwai program ɗin da kake magana, kake cewa da kwanan nan nake ƙara ganin sa a social media, kake cewa akan ɗumaman tuwo, akan ɗumaman tuwo a garin nan yaro ya kashe kakanninsa gaba ɗaya.
Su biyu.
Su biyun su, ka gane?
An gama tuwon an ce tsaya a zuba maka, shi kawai.
Ka manta ma shi ma wani yaro a Kundila.
Dan da za su yi masa.
To saboda haka wannan ba sharrin komai ba ne, sharrin ƙwaya ne. Kuma shi kansa wannan abun wallahi an makara. A ce wai a wannan gabar ana layya da bayan Allah, ka fuskanta ko? Kana gani an je gida an kashe mutum bakwai kuma jinin su ɗaya. In ban da ƙwaya, me zai gaya wa yaro yi wannan? Duk mai akalin salim, mai hankali kyakkyawa. To saboda haka ita gwamnati in last kwabo ɗinta za ta kashe ta eradicating ɗin harkar shaye-shaye. To kuma inda gizon yake da abun nan, akwai wani da na sani is educated, highly educated, amma yana wannan ɗan zuƙe-zuƙen, kuma yana tsinkaya bincike da shauransu da shauransu. Sai ike cewa ai shi a nasa binciken har a irin rehabilitation center, saboda wanda isha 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 isha, ka gane ko, abin ya bi system ɗinsa, sai ka yi flushing ɗin abin daga cikin jininsa, sai ka a hankali a hankali. To kuma sabawa da iya zama addicted, wani ka raba shi da ita take yanke sai iya mutu. Shi ne yake ba da kwatancen wani Alexandra Mahon a wani fim da in bai sha ba saka ga yana karkarwa.
Yana makyarkyata.
Yana makyarkyata, ka fuskanta ko? To shi kansa waɗannan rehabilitation centers, kaga da ana da ita a Kiru, ka fuskanta ko? Wallahi tallahi mutane da yawa suna zuwa su tambaye ni, dan Allah ka taimaka mana yadda za a kai ƴaƴanmu wajen da za a abin nan, amma babu ita.
Ai barista, ba wai
Ka gane, babu ita, an rufe.
Har daga makotanmu a lokacin da wurin yake ƙoƙari suke su kawo ƴaƴansu, kuma kamar yadda barista yake cewa, ai dama akwai specialist, ai ba a janye shi lokaci ɗaya. Ai ana flushing ne gradual.
A hankali.
Ai a hankali a hankali ana yi maka ne depending on ƙarfin addiction ɗinka ai.
Sosai.
Daidai da ka kamu.
Yawwa.
To a haka a haka, ka gane ko? To ba yadda za a yi, ka gane, kafa kwamiti alone shi kadai ba zai eradicate ɗin wannan ba.
To ba mu san shirin kwamitin ba.
Eh, shi ne nake gaya ma, waɗannan makarantu kamata yi a ce kowace local government akwai ta, ka gane ko? Sannan kuma shi mummunan tauna tsakuwa ake, aya ta ji tsoro. Enter action with boldness.
Kawai shi ko muhi ya kamata ya san wannan.
Eh, cewa enter action with boldness. A cewa operation na farko store store da
Ya kamata ya fita burgu.
Yawa, store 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 da ake stashing, ake ɓoye waɗannan abun, a ce a ta farko an gano kamar 500, kuma a ce an je da tirelolin ko kuma da store ɗin, irin dai inda aka dinga yi, wuraren da aka tarar ana tanadin makamai ko 'yan ta'adda suna ciki, bacin an nukurkusa wajen, wajen ya zama kango, ya zama fili, ka gane ko?
Ana rufe
Sai an yi abin hauka hauka. Wato kuma wani abu ne guda ɗaya ibn zo ita abin da ya shafi harkar doka akan harkar ƙwaya yana cikin abin da ake ce masa exclusive legislative list, cewa federal legislators, 'yan majalisar tarayya ne kaɗai za su iya doka.
To a jiha ba za
Amma dokokin da muke da su on the ground akan abin da ya shafi sha da fatauci na miyagun ƙwayoyi da ta'ammali da su, gaskiyar Allah ni kaifin su bai yi min ba.
They are very weak.
Ka gane ko?
To ba za a iya koma can majalisar wakilai?
Ai shine na gaya ma, Ka kama yanzu dan juyin mulki da ike illarsa ta fi shafar masu madafin iko.
masu Mulki ba.
Shi da dukiyarsa da duk abin da ya tara, ka gane ko, za a yi forfeiting a ƙwace. To haka wanda yake harkar ƙwaya kamata i duk abin da i mallaka daga sama har ƙasa, ka gane ko? Ba fa al'ummar da ake yaƙa a gabaki ɗayan Afirka kamar 'yan arewacin Najeriya, saboda in ka lalata tunanin matasa, duk al'ummar da ka lalata mata matasa, ka lalata mata al'umma. Kuma illar abin ba wai ga matasa ba, ya shiga cikin mata, ya shiga cikin matan aure, ya shiga cikin samari da abun nan. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan mugun
Amin ya Allah. Wannan batu dai za mu ci gaba, za mu zuba ido mu ga yadda barista zai kamun ludayinsa, yadda barista ya ba shi shawara da kai ma ka bayar, ya za su ɗauki waɗannan shawarwari.
Gaskiya ne.
Allah ya bada nasara a wannan yaƙin da shirin da aka zo da shi na kawo ƙarshen muyagun ƙwayoyi.
Amin ya Allah. To wannan muna fatan Allah mai da kai
To daga ƙarshe kawai magana ɗaya zan yi. Wannan rehabilitation center ɗin, ko ba gane ba, ba wai abin nan ba, saboda abubuwa ne da ya capital intensive, abu ne na cin kuɗi. To kamata a yi shi abin nan zone guda uku. Sannan kuma a zone guda uku ɗin nan a ware guda ɗaya na mata zalla.
To masha Allah.
Yawwa, a ware guda ɗaya, mai girma gwamna, ka ware center guda ɗaya na rehabilitation ɗin mata ne kawai.
Allah ya sa
Zalla, kar a je a haɗa su kusa da maza.
Gaskiya ne.
Yes. Ni wannan shawarar da zan bayar.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa kuma wannan ya ji ga kunnen mai girma gwamna.
Amin.
Barista, muna fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum wa
To masu sauraro, a madadin shi Honorable Amanullah ɗin da kuma barista, sai kuma Abdulkadir Muhammad Tukunta ita ce sautin domin shirin ya zo gare ku, ni da na gabatar Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.